الحمد لله الواحد القهار العزيز المنان الجبار المتكبر خالق كل شيء ومالك كل حي وميت، خلق فأحسن وصنع فأتقن وقدر فاغفر وحكم فأكفى، أما فضله وإحسانه وتم حجته وبرهانه وظهر أمره وسلطانه، فسبحانه ما أعظم شأنه. والصلاة والسلام على نبينا محمد بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، محمد سيد المرسلين وإمام المتقين، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وأوضح الدلالة وأزهى الجهالة ونصح الأمة، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه البررة الغر الميامين. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan wato kwanaki masu albarka a cikin wannan shiri namu mai albarka. Tambaya ce guda ɗaya, wai shin ana dacewa da Lailatul Qadari? A wani dare Lailatul Qadari take? Me ake yi a dace da Lailatul Qadari? Sadaka zan yi ko zakka ko kyautata iyaye ko kuma sallar dare zan ke yi ko kai karatun Alqur'ani? Shin kowane mutum zai iya dacewa da Lailatul Qadari ko kowa da kowa zai dace da Lailatul Qadari? Me zan faɗa idan na dace da Lailatul Qadari? Masu kallon mu da sauraron mu, wannan su ne tambayoyin da za mu amsa a cikin wannan shiri naku mai albarka. Wai tsakanin kwanaki 10 na Zulhijja da kuma kwanaki 10 na Ramadan, waɗanne kwanaki ne suka fi daraja? Kun ga a cikin kwanaki 10 na Zulhijja akwai yawmut tarwiya ranar 8 ga wata, akwai yawmu Arafa ranar 9 ga wata, akwai yawmul hajjil akbar ranar 10 ga wata. Waɗannan kwanaki ne masu albarka. Sannan akwai 11, 12, 13 waɗanda ake ce musu ayyamin ma'lumat ko ayyamin ma'dudat, fararen kwanaki wanda Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi. To Arafa, Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yana cewa wanda duk yayi tsayuwa Arafa yana mai miƙa wuyansa ga Allah da dukiya ta halal, to babu wani abu da ya rage masa ya shiga aljanna face mutuwa. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju mabrur laysa lahum jazaa'un illa aljanna, haji karɓaɓɓiya ba ta da wani sakamako sai aljanna. Wata ruwayar manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa wanda duk yayi aikin haji bai yi kwarkwasa ba, bai fasikanci ba, bai abubuwa na wauta da jahilci ba da cin amana, manzo Allah zai ce raja aka yawmi waladatu ummuhu, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana zai zama ba shi da wani zunubi ko kaɗan. Waɗannan abubuwan su ne aka tattare aka ce ai kwanaki 10 na Zulhijja sun fi kwanaki 10 na Ramadan. To amma in kuka kalli kwanaki 10 na Ramadan, fararen kwanaki, Allah ya yi rantsuwa da su. Da Allah ya ce wal fajr wa layalin ashr, an ce layalin ashr kwanaki 10 na Zulhijja. Wasu sun ce a layalin ashr kwanaki 10 na Ramadan. Suka ce idan ana magana ta fuskar yini, yinin kwanakin 10 Zulhijja ya fi yinin kwanakin 10 Ramadan. Idan ana magana darare, to kwanaki 10 na Ramadan sun fi kwanaki 10 na Zulhijja. Din da Allah ya ce wal fajr sai ya ce wa layalin ashr, layal darare kenan. Da haka sai malamai suka ce tunda Allah ya ce wa layalin ashr ana magana akan kwanaki 10 na Zulhijja, to shi ke a kwanaki 10 na Ramadan afwan. To mu ƙara kallo, yawmut tarwiya 1, yawmu Arafa 2, yawmul hajjil akbar 3. To a kwanaki na Ramadan, kwanaki 10 na Ramadan ina da dare guda ɗaya wanda ya fi wannan kwanaki. Da Allah ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr, dare ɗaya ya fi darare guda 1000. Dare ɗaya ya fi darare guda 1000, ma'ana daren guda ɗaya ya fi watanni 1000. To watanni 1000, afwan ba darare 1000 ba, watanni 1000. Tunda Allah ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ya fi watanni 1000. Wata ɗaya, wata 12 shine shekara ɗaya. To idan ka lissafa, wato idan ka kalli watanni 1000 sai ga shekaru ne masu yawa, wanda a da abin da ya faru wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi wannan wato kwanaki 10 na Zulhijja na Ramadana aka bashi su. Wato mutanen da zaka iya samun Allah ya ba su tsawon kwanaki, mutum yana yin shekara 500, 600, 700, 800, kamar Annabi Nuhu da Allah ya ce illa kamsina aman, shekara 950, dubu ba hamsin. To wannan shekarun gabaki ɗaya sai ga ɗan adam bai saba wa Allah ba a ciki, yana bauta Allah, yayi bauta ta shekara 1000. To shi saboda ƙaunar da Allah yake Muhammadu Rasulullah Sai Allah ya ce zan baka dare guda ɗaya wanda yake daidai da watanni guda 1000, wanda watanni guda 1000 nan sun fi shekara 1000. Don haka kaga idan Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah ma'ana dare guda ɗaya, tunda Lailatul Qadri an yi saɓani akan ta, wasu sun ce 21, wasu sun ce 23, wasu sun ce 25, wasu sun ce 27, wasu sun ce 29. To an ce akwai dare ɗaya wanda ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ya fi watanni 1000. To watanni 1000 kuma in ka lissafa za ga zai baka ibada ta shekara 83 da wani abu. To kaga Allah subhanahu wataala yana son al'umma manzon Allah shi sai su. To da haka kawai mu takaita, idan ana maganar yini kwanaki 10 na Zulhijja sun fi na Ramadan. Idan ana maganar darare, daman kwanaki 10 na Ramadan sun fi ma kwanaki 10 na Zulhijja, domin a cikin dararen akwai dare guda ɗaya wanda yake daidai da watanni guda 1000. To wannan kenan. Sai mu dawo a cikin kwanaki 10 na Zulhijja, afwan, a cikin kwanaki 10 na Ramadan, a wannan kwana ne ake dacewa da Lailatul Qadr? Me zan yi in samu Lailatul Qadr? Lailatul Qadr tana zama 21, 23, 25, 27, 29. Shine ruwayar da tafi ingantuwa, waɗannan kwanaki guda biyar. To amma yaya ake samun ma'ana ranar 21 za a samu Lailatul Qadri, ko kuma ranar 23 za a samu Lailatul Qadri, ko ranar 25? A'a, ba haka abin yake ba. Ranar da ka kai azumi na 20, za ka tashi washe gari da azumi na 21, to ana ake sa Lailatul Qadri. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yana cewa uru Lailatul Qadr, an nuna min Lailatul Qadri fi 21, a cikin daren 21. To amma abin da manzo Allah ya faɗa ya ce abin da na iya riƙewa sai dai na manta. Yace amma abin da na iya riƙewa, na gani ina sujjada a cikin taɓo da ruwa, fi dinin wa ma'in, ma'ana cikin taɓo da ruwa. Ɗaya daga cikin sahabban yake cewa a cikin hadisin Bukhari yake cewa a ranar 20 washe garin 21 na ga goshin manzon Allah tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi akwai gurbi na taɓo da kuma ruwa. Yace wa kana masjid ala arishin, domin masallaci ya kasance kamar rufin dabino ne, sai yayi irin yoyo ya zubo wannan ruwan ya sa goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗaya daga cikin Abdulmalik ibn Marwan ya ce duk wanda bai samu 21 ba to ba shi da Lailatul Qadr, Lailatul Qadr 21 ce. Babban magana. Anas dan Malik yake cewa Lailatul Qadr 27 ce. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi Lailatul Qadri, ya ce amma faltamisuha, in za ku neme ta fi wutrin, idan za ku neme ta ku neme ta a cikin mara, amma sai ya ce a cikin kwanaki na 27. Da haka tun da ya ce kwanaki na 27, Anas ya ce kai Lailatul Qadr tana cikin 27, ma'ana ranar da na kai 26 azumi, to ranar da zan tashi da 27 a wannan daren ake sa Lailatul Qadr. Yaushe Lailatul Qadr take shiga? Lailatul Qadr an yi saɓani, sabanin da aka guda uku ne: 21, 23, 27, 29. Ruwayar da tafi ƙarfi shine 21 da 27, shine kawai ake ta saɓani, 21, 27. To wai in zan yi wani abu guda ɗaya, idan zan yi wani abu guda ɗaya in raye da ranar gaba ki ɗaya mana, yaushe ake samun Lailatul Qadr? Ma'ana sai na tashi gabaki ɗayan dare? A'a, Lailatul Qadr tana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi. Rana tana faɗuwa Lailatul Qadr. Ɗaya daga cikin sabon manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa, Abdullahi bin Umar yake cewa idan mutum yayi sallar isha a jam'i a wannan daren akwai yiwuwar ya dace da Lailatul Qadr in yayi sallar isha. To kaga waɗanda su suke ganin cewa ma'ana su ba za su je su ta baccin su, mutum ya ƙi sallar isha ba, wani yana cin abinci zai baccin su a gurin sai ƙarfe 3 dare zai tashi ya tale, ba ma Lailatul Qadr ma ta riga ta wuce. Abin da ake so daga lokacin da rana ta faɗi aka yi sallar magariba, tun daga lokacin zaka fara roƙon Allah, Allahumma waffiqna bi Lailatul Qadr, Allahumma waffiqna bi Lailatul Qadr. Idan ka zo sallar isha, akwai waɗanda da yawa a cikin sallar isha sun dace da Lailatul Qadr. Muna yara sai a ce wani abu guda ɗaya, idan mutum zai ga Lailatul Qadri, wai kawai sai ya ga wani kafa ta faɗo, sai hannu ya faɗo, sai gangar jiki ta faɗo, sai kai ta faɗo, wani mutum ya miƙe wai sai ya ce me kake so, sai ka ce Lailatul Qadri. Ya zama wasan yara kenan, wannan ta mu jita ne. Ruwayar da ta ƙarfi ita ma ruwaya ce mawdu'iya, ma'ana ruwaya ce ta ƙarya, wanda ya rawaito ruwayar ma kazzabun dajjalun, maƙaryaci ne. Yake cewa idan ka ga Lailatul Qadri wai za ka ga bishiyu sun kwanta da gidajen mutane sun kwanta, wai waɗannan abubuwan gabaki ɗayan su su ne suke nuna mutum ya ga Lailatul Qadri. To sallimu tasliman jalaliyan, ka kaddara wannan ma inganta. Abinda manzo Allah ya ce mana alamun Lailatul Qadri, ya ce abubuwa ne guda uku.
Ranar da zaka dace da Lailatul Qadri, zaka ji ka a cikin wani yanayi, ba farin ciki ba, ba bakin ciki ba. Zaka rasa me yake damun ka, kamar irin mutum zai rasa dan uwan nan nashi. Zaka kamar zaka samu kuɗi kuma zaka yi asara. Kasa irin wannan misali, mutum zai samu miliyan 100, mahaifiyarsa za ta rasu ko matarsa, sai Allah ya bashi wani irin yanayi, shi ba farin ciki ba, shi ba bakin ciki ba. To galiban yawanci sun ce an fi samun mutum ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi. Alamun Lailatul Qadri shine zaka ga a cikin Lailatul Qadri, za ga daren da Lailatul Qadri za ta tsaya, za ga garin ya zama yana da ɗan sanyi, akwai iska, babu alamun zafi. To amma ai Lailatul Qadr akwai Ramadan ɗin da muka tun daga 21 har 29 zafi aka dinga yi, kamar mutane kamar ma za su yi hauka. Da haka kaga wannan ma ba shi zai tabbatar da Lailatul Qadr ba. Wai ya zan gane na dace da Lailatul Qadr? Abin da yake nuna ka dace da Lailatul Qadr shine duk abin da kake yi na alkhairi ya karu ka ci gaba, duk abin da kake yi na sharri ka daina yi, alkhairai su buɗe maka, sharri ya rufe maka, alamu ka dace da Lailatul Qadr. To idan na samu kaina a daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 29, me ya kamata in faɗa? Zan ce Allah ka bani kuɗi malala gashin tikiya. Zan ce Allah ka bani motoci jigga jigga. Zan ce Allah ka ɗora ni a dadduma ka kai ni Saudiya ka dawo da ni. Zan ce Allah ka yi mun a akwai addu'o'in da idan mutum yayi ta'addanci ne a cikin addu'a. Kamar Abdullahi bin Mugaffal ya samu ɗansa yana yin addu'a. Abdullahi bin Mugaffal ya samu ɗansa yana yin addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka khasran fil janna ala janbi al-ayman. Allah ina roƙon ka wani ƙaton gida a aljanna, ya ce daga dama dama. Sai ya ce wannan ta'addanci ne, wa za mu utadin min addu'a, wannan ta'addancin addu'a ne. Ita aljanna ko da adin gurin malam kawai ka fada, ka ce wani katin gida daga dama dama, aljanna ba ta da wani dama ko wani hagu, duk inda ka shiga aljanna kawai ka shiga aljanna. To mutane su koyi ladabi wajen yin addu'o'i a waɗannan kwanaki na 10 na Ramadan. Ladabin da za ka koya shine akwai jami'ud du'a. Jami'ud du'a shine addu'a da ta tattare komai, kamar Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Wannan ta tattare komai. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala, ya Allah ina neman tsaronka daga dukkan wani bala'i mai mamaya, ma'ana duk wata masifa da za ta faɗa dan Allah ka tsare ni. Wa darki shaqa, ya Allah ka tsare ni da wato dan marawa. In an ce darki shaqa shine ƙarshen al'amarin mutum ya kasance ko ya kata mutu su, kamar mutumin da ya mutu yana saban Allah yana shan giya, ko mutumin da ya mutu yana bin namiji dan uwansa, ko mutumin da ya mutu a gidan mata, ko mutumin da ya mutu a gidan giya a club. Duk wannan shine darki shaqa, ba wai na talauci ake nufi ba. Su'il qada, Allah ka kiyaye da mummunar kaddara, abin da baka ji ba baka gani ba. Ha kawai kana rayuwarka wani kawai kama waya ya ce ka siya, ya ce wallahi ga ta nan mai sauƙi ce, ka siye ta da sauƙi, ashe fashi da makami aka ɗauko ta, a zo a kama ka a kai ka state CID, a kai ka DSS, ka shekara 10 a ɗaure. To wannan ita ce su'il qada, mummunar kaddara, ba ka ji ba ka gani ba. Sai shamatatul a'da, Allah ka tsare ni daga dariya abokan gaba. Duk lokacin da wani mutum ya ce ta ayo burin mu ya cika, wani ya ji ƙasa, to makiyin ka yi nasara akan ka kenan. Akwai abin da yake faruwa na shamatatul a'da wanda idan mutum yayi wannan ba zai zama laifi ba. Misali, akwai wanda dan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, saboda yayi kuɗi, mun je za mu yi masa wankan gawa, ga matarsa ga ɗansa, sai yake cewa wani yau buri na cika na ganka a makara. To kaga wannan yana da mugun kulli a cikin zuciyarsa. To amma sai Nana Aisha ta ce manzo Allah me zan ci? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ita addu'a ce, Allahumma inni a'udhuka min jahdil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamata, ko rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga fid dunya hasana akwai dar wasi'a, akwai as-sayyaratu jamila, akwai mar'atu salihah, akwai abubuwa da yawa. Wa fil akhirati hasana shine jannatul firdausi ko jannatul ma'awa ko jannatul khuld ko darul muqamati ko darul hayawan, duk waɗannan shine wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, shine abubuwan da za a tsare ka da su. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ko fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun, Allah kana yin afwa, tuhibbul afwa, kana son afwa, ko Allahumma innaka afuwun, Allah kai mai afwa ne, tuhibbul afwa, kana son afwa, fa'fu anni ko fa'fu anna, kai mana afwa ko kai mun afwa. Afwa ta Allah, sai Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa dan adam rayuwa. Duk abin da ya zama mai wahala sai ya zama mai sauƙi a gunka. Abin da mutane suke shan wahala yanzu, zaka in ka kalli wasu mutane a rayuwa yanzu, misali irin su Sudes, zaka sun taso a cikin rayuwa, mutum ya taso a cikin wadata, yana sallah a harami, ya duk wani achievement ya yi a rayuwa. To kaga wannan yana daga cikin afuwa Allah da Allah yake bawa, ya zaɓe ka ya ɗora ka.
To da haka wannan addu'a ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake buƙatar dacewa to ya ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ni ko fa'fu anna, mu kai mana afwa. To amma abin da zaka dinga faɗa, Allahumma waffiqna bi Lailatul Qadr, Allahumma waffiqna bi Lailatul Qadr, Allahumma waffiqna bi Lailatul Qadr. Kana faɗa wannan suka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Da rana ya zanto yininka kana Allahumma waffiqna bi Lailatul Qadr. Wallahi in Allah yana son ka sai kaga ka yi sallar isha, ka zo Lailatul Qadr tana ƙarfe misali 10 na dare, sai ƙarfe 9 ha kawai ka ɗauka duba zaka yi sallah, ko ƙarfe 10 kawai kace ƙarfe 10 kace kai bara tashi in roki Allah dan yi wasu addu'o'in, kana daga hannu kai muwafaqa da ita. To afuwa Allah kenan. Sannan daga cikin afuwa Allah za a tsare maka addininka, za a tsare miki addininki, za a tsare maka imaninka, za a tsare miki imaninki, za a tsare maka mutuncinka, za a tsare miki mutuncinki, za a tsare maka lafiyarka, za a tsare miki lafiyarki, za a tsare maka hankalinka, za a tsare maka, za a baki wadata na ci da sha da sutura, za a baka wadatar, za a yi maka kyakkyawan ƙarshe. Anas annabi da ya wannan addu'ar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, sai manzo Allah ya roƙa mai abubuwa guda uku, ya ce Anas Allah ya baka tsawon kwanaki, Allah Anas Allah ya baka dukiya, sannan Ubangiji Allah ya baka ya'ya maka kyakkyawan ƙarshe. Anas ana magana sai da ya kai a cikin Siyar A'lam an-Nubala abinda Zahabi ya ce sai da Anas ya kai shekara 103, wanda ita ce rayuwar da tafi inganci, shekara 103 karni guda kenan. Sannan tsakanin 'ya'ya da jikoki an ce ya binne kawai a ƙasa banda masu rai wajen 86. Sannan sai da ya zamto garin Madina, wato sai da ya zamto ana yin ruwa a garin Madina amma iya gonar Anas ake mata. Ya ce babu wani dare da zai zo sai ne mafarki da manzon Allah, in ji Anas. Sai da ya zamto duk garin Madina ba mai kuɗin Anas. Haka in kin roki wannan ka roki wannan, kin dace ka dace. Da haka waɗannan kwanaki mu raya su, mu yawaita ayyukan alkhairi, mu yawaita sadaka, mu yawaita abubuwa. Duk abin da zaka yi kai a abu guda ɗaya. Akwai wanda zai ɗauki nauyin program ya ce program na kaza, misali program na Kakaki shi kawai zan ɗauka. Lokacin da aka haska mutane suna kallo, wani yana ƙaruwa, duk abin da ya ilmantu to kana da lada har ranar alkiyama. Duk wanda ya ji program ɗin ya kalla kana da lada har ranar alkiyama. Duk wanda ya ji program ɗin ya amfana da wani abu, wani zai ji wani abu ba a faɗa, ba a yi irin addu'o'i yanzu kawai haramun ne a addinin musulunci kawai mutum ya ce wai Allah ya mai da shi wai misali sarkin Makka. Kana Najeriya a Kano ina Allah zai kai sarkin Makka? Baka biyo channel din ba. Allah zai iya maka ka, amma wannan ba a wa Allah. Kamar mace ce kawai budurwa ta ce Allah in dai kana so na zuwa an jima ka bani da yan biyu nake so, to ta ina zaka fi yan biyu? Ba abu wata ni ba da Allah ya ce wahanan ala wahan. To kaga wannan ta'addancin addu'a ne. Amma in ka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ko fa'fu anna, to Allah zai maka kuma Allah zai datar da kai. Muna fatan Allah ya datar da mu, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mana cikin waɗanda za su dace, Allah ya sa mana cikin waɗanda za a yanta, Allah ya ɗaukaka wannan gida Kakaki ya masa albarka, ma'aikatan gidan Allah ya ɗaukaka su, Allah ya masa albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.